Barka da zuwa tashar Sunchi TV. Tarkon Mutuwa, littafi na ɗaya, kashi na biyu. A jiya dai mun tsaya a inda sarkin mafarauta ya zo shi ya samu baban Satiyan maƙeri, inda yake sanar da shi cewa ranar wanka ba a ɓoye cibi. Yau zai sanar da shi wani babban sirri akan ɗansa wanda bai taɓa sani ba. To a nan ne fa muka tsaya. To jama'a, sai ku saurara, ku buɗe kunnuwanku domin ku ji ci gaban labarin. Allah bai yi shi maƙeri ba, mafarauci ne. Masu iya magana sun ce ranar wanka ba a ɓoye cibi. To yau zan sanar da kai wani babban sirri akan ɗanka wanda baka taɓa saninsa ba. A halin yanzu duk faɗin garin nan in banda sarki babu wani jarumi wanda ya fi Hatiyan sadaukantaka, ƙarfin gudu da juriyar wahala a daji. Ka sani cewa tun yana da shekara 9 yake iya faɗa da manyan dabbobin daji, ya kashe su ya kawo su gidana na sayar masa da su ba tare da kowa ya sani ba. Ni ne nake sayar da abubuwan da ya farauto. Yanzu haka ya tara kuɗaɗe masu ɗumbin yawa da sun wuce dinare 500,000. Amma tsoro yake ji ya zo ya sanar da kai. Ka sani na yi bincike a cikin tallar tsafi na, na gano cewa wannan yaro nan gaba sai ya zama babban mutum a ƙasar nan. Don haka idan har sarki ya samu labarin jarumtakarsa kashe shi zai yi. Babban abin da fitar mini da hankali shine zafin zuciyar Hatiyan. Ina tsoron ranar da wani abu zai haɗa shi da gidan sarauta. In dai aka taɓa shi ba zai haƙura ba, tunda kana ganin abin da yake yi wa samarin da suke wa 'yar uwarsa Sadira su wargi. A yanzu haka ya janyo kowa tsoron ta yake ji a wannan gari. Ka tuna cewa Sarki Shamsal yana da azzalumin ɗa wanda shi ma shekarunsa ba su fi na Hatiyan ba. Yana da muguwar al'ada ta yi wa mata fyaɗe. A garin nan Yarima Zainur ya yi wa 'yan mata sama da 'yan mata guda 100 fyaɗe. Kuma ko magana iyayen 'yan matan suka yi sai a kashe su. Mahaifinsa ne ya ɗaure masa gindin ya yi duk abin da ya ga dama saboda yana son sa biye da komai a duniya. Ina tsoron ranar da Yarima Zainur zai yi arba da Sadirat. Na tabbatar da cewa ba zai ƙyale ta ba. Idan ko ya taɓa ta sai Hatiyan ya yi masa mummunan hukunci. Sa'ad da sarkin mafarauta zo nan a jawabinsa, sai tsoho ya ji hankalinsa ya ɗugunzuma ainin fiye da koyaushe. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi sarkin mafarauta ya ce, ya kai abokina, kai sani cewa dangane da batun Sadirat bani da wata fargaba, saboda kullum Sadirat na gida ba ta zuwa ko ina, saboda koyaushe ita ce take yin ayyukan gida. Kaga kenan babu yadda za a yi ta haɗu da Zainur tunda babu abin da zai kawo shi nan. Ko batun kayan yaƙin gidan sarauta akwai wakilin kayan wanda shi yake zuwa ya karɓa. Ni yanzu kawai damuwata akan Hatiyan ce. Me zai hana ka ɗauke mini shi daga garin nan gaba ɗaya ka tura shi can wani garin wajen abokan sana'ar ka yi rayuwarsa a can, tunda ni na tsufatawa ta ƙare, mahaifiyarsu ma girma ya soma kama ta. Abin da muke buri kawai shine mu ga auren 'ya'yanmu kafin ajalinmu. Gashi su biyun sun shaƙu da junansu ainun, ba sa son rabuwa. Idan har za a ɗauki Hatiyan daga garin nan lallai a haɗa su tare. Ni ina gane wannan ne kaɗai hanyar da za mu bi mu tsayar da rayuwar Hatiyan da ta 'yar uwarsa daga sharrin sarki da ɗansa. Saboda haka a yau ɗinan idan Hatiyan ya dawo daga farauta, ka taho da shi mu zauna gaba ɗaya tare da mahaifiyarsu mu sanar da su hukuncin da muka yanke. 'Yan kuɗin da Hatiyan ya tara sun ishe su su gudanar da sabuwar rayuwa a wani gurin. Amma babbar shawara ta ita ce su bar wannan nahiya gaba ɗaya. Lokacin da tsoho Satiyan ya zo nan a jawabinsa, sai sarkin mafarauta ya kamu da tsananin tausayinsa har ƙwalla ta zubo masa, ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, inda matsalar take shine ta yaya kake tsammanin Hatiyan da 'yar uwarsa Sadira za su iya barin ku kai da mahaifiyarsu su tafi can wata nahiya su zauna alhalin kuna raye ba ku mutu ba? Ko da wannan tambaya sai hankalin Satiyan ya ɗugunzuma ainin. Nan take hawaye mai yawa ya zubo masa ya ce, rabuwarmu da su a wannan lokaci ita ce tafi alheri a tsakaninmu. Idan kuma suka ƙi su tafi, to nan gaba za su yi tafiyar dole a yayin da babu mu ɗin. Cikin rashin fahimta sarkin mafarauta ya ce, ni ba ban gane me kake nufi ba. Satiyan ya ce, ba na so ka fahimta ɗin, amma dai lalle ka tilasta Hatiyan ya ɗauki 'yar uwarsa su bar nahiyar gaba ɗaya kuma su manta da mu. Idan da rabon za mu sake ganawa za mu gana nan gaba, ni da mahaifiyar tasu za mu yi jiran ku. Idan Hatiyan ya dawo daga farauta. Ko daga faɗin haka sai Satiyan Ya miƙe tsaye, ya kama hannayen sarkin mafarauta, ya tashi shi tsaye, suka ƙurawa juna ido, sannan ya ce, na gode abokina, na gode da wannan shawara da ka zo mini da ita, da kuma wannan sirri na ɗana da ka bayyana mini. Tabbas kai masoyi ne na ƙwarai, ba zan taɓa mantawa da kai ba. Allah ya bar wannan zumunci namu wanda tun iyaye da kakanni yake gidan maƙera da gidan mafarauta, mun zama tamkar jini ɗaya. Kai sani cewa ina ji a jikina ba zan daɗe ba, ajalina zai riske ni, ajalina yana kusa, don haka na bar maka amanar iyalina. Kai iya ƙoƙarinka wajen kare su da ba su shawara ta gari. Lokacin da maƙeri Satiyan ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo wa sarkin mafarauta, ya rungumo shi yana mai cewa, na rantse da girman iyayena zan riƙe wannan amana taka hannu biyu har zuwa ƙarshen rayuwata. Sai da suka jima suna zubar da hawaye, sannan sarkin maƙera ya masa sallama ya tafi. A can gidan sarauta kuwa, da farkon yammaci, sarki Shamsal na zaune a cikin ɗakin shaƙatawa tare da matarsa suna shaƙatawa. Sai ta dube shi ta ce, ya kai mijina, kai sani cewa duk sa'ad da na kalle ka sai na ji farin ciki ya turnike ni, saboda ni ce nake auren saraukin jarumai da babu kamar sa a wannan nahiya, kuma ni ce nake da sarkin da babu kamar sa a ɗaukaka da arziki. Ni ce ke auren zakaran da ya lashe gasar jarumtaka sau 21 a wannan nahiya gaba ɗaya. Har yanzu kai ke riƙe da kambun wannan gasa. Ko da Sharifa matar sarki ta zo nan a zancensa, sai farin ciki ya turnike shi, ya bushe da dariyar murna, sannan ya dube ta ya ce, hakika duk abin da kika faɗa gaskiya ne, bari ma ki gani. Sarki Shamsal ya miƙe tsaye, ya shiga cikin turakarsa, ya buɗe wata ƙatuwar akwati wacce rabonsa da buɗe ta shekara guda kenan tun da ya dawo daga gasar jaruntaka wacce aka yi a birnin Rum. Yana buɗe akwatin sai ga wani kambu, amma na hular sarauta ne, wanda aka yi shi da zallan farin lu'u-lu'u. Wannan kambun jarumtakar ya ciwo a shekarar da ta wuce. Sarki Shamsal ya ɗauko wannan kambu ya taho da shi falo domin ya nuna wa Sharifat. A daidai wannan lokacin ne Rima Zainur ya shigo falon da gudu cikin murna yana ƙwalla sarki kira. Bisa tsautsayi kuwa sai suka yi karo da juna kwaram. Wannan kambu ya suɓuce daga hannunsa ya faɗi ƙasa. Take kambun ya tsage kuma ya rabe gida biyu. Al'amarin da ya sauran fusata sarki kenan, bai san sanda ya sa hannu zai zabga wa Yarima Zainur mari ba, amma sai ya kasa. Ko da ganin haka sai hawa ya zubo Zainur, ya durƙusa bisa gwiwoyinsa a gaban sarki yana neman afuwarsa, yana cewa, abba na, kai mini gafara, tabbas wannan kambu yana da matuƙar daraja a wajenka, domin tun da ƙuruciyata kawo izuwa girma na baka taɓa yi mini faɗa ba, bare ka yi yunƙurin zagi na, amma yau har ka yi yunƙurin ɗau duka na. Idan har ka yafe mini to ka bani dama na kai wannan kambu inda za a gyara shi da kaina. Ko da Yarima Zainur ya zo na azance ta, sai jikin sarki Shamsal ya yi sanyi, don haka sai ya kama kafaɗun Yarima Zainur ya tashi shi tsaye cikin murmushi ya ce, to za mu tsaya a nan. To shi kenan ɗana, na yafe maka, amma ka sani cewa duk faɗin ƙasar nan babu wanda zai iya gyara wannan kambu ya dawo inda yake face maƙeri Satiyan. Ka nemi Zamhas mai kula da makaman yaƙi ka bashi wannan kambun ya je ya kai masa. Zainur ce, a'a, ai hannun da ya ɓata wannan kambu shi zai kai shi gyara. Don haka sai dai na nemi Zamhas ya raka ni gidan maƙeri Satiyan saboda ban taɓa zuwa ba. Da jin haka sai sarki Shamsal ya murmushi ya ce, amma kai ladabi ga tsoho Satiyan, kada ka yi wani abu mara kyau gare shi, domin makusanci ne ga mahaifina kuma amintaccensa, shi sa ni ma nake daraja shi. To masu sauraro, a nan za mu tsaya. Shin Yarima Zainur zai samu daman zuwa gidan Satiyan ne, ko kuma yaya za ta kasance idan ya je shi can, me zai faru, wa ya sani? So ku biyo mu a cikin wannan labari mai daɗi zuwa gobe in Allah ya kai mu da daidai wannan lokaci ƙarfe 8:30 za mu kawo muku ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa.